Ƙudurin gina sabuwar Najeriya. Shi yasa muka shigo wannan jam'iyya, kasancewar jam'iyyar PDP da APC a jihar Zamfara suna cikin rudu, ba su da alƙibla, sannan ba a biyar cancanta wajen yin abubuwa. Muku mun ga ba za su yi mana adalci ba. Shi yasa muka ga cewa ya kamata mu hito mu ɗauko sabuwar jam'iyya mai ƙudurin gina Najeriya, mu tallata mu al'umma mu ita domin mu samu mahita da mu da al'ummarmu.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai masu kallon mu kuna bibiyar mu a cikin wannan shirin, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shirin da ke taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi siyasar jihar Zamfara, tare da yin fashin baki da kuma gayyato 'yan siyasar domin tattaunawa akan matsalolin da kuma ɓangarorin. Kamar kullum, sunana Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau nake gabatar muku da wannan shirin. A wannan makon shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakuncin Honorable Lawali Aliyu Ɗan Gulbi Tafarkin Maru, wato a ɗan takarar kujerar ɗan majalisa mai wakiltar Maru ta Kudu a majalisar dokoki ta jihar Zamfara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla, kamar yadda na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin cewa a yau shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakuncin Honorable Lawali Aliyu Ɗan Gulbi Tafarkin Maru, wato ɗan takarar kujerar a ɗan majalisa mai wakiltar Maru ta Kudu a majalisar dokokin jihar Zamfara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, wato mai alamar kayan marmari, wadda aka fi sani da New Nigerian People's Party. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka ka dai, Malam To alhamdulillah.
Ya ƙoƙari? Ya kuma gwagwarmaya?
A lafiya lau.
To yau ga ka a cikin tashar Ɗan Kullum TV.
Gaskiya ne.
To muna muka barka da zuwa.
To barka ka dai.
Honorable, za mu so mu san menene takaitaccen tarihinka.
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A taƙaice tarihi na kawai da ka sani, sunana Lawali Aliyu Dan Gulbi, an hina a garin Dan Gulbi a shekara ta 1968. Kuma karatun da ne na Dan Gulbi ne shi na primary school. Da ni ƙara primary na je makarantar gaba da primary a Tureta, amma ban ƙare a Tureta ba, sai na ƙare a ta JSS Ɗan Sadau shekara ta 1986. Daga nan kuma sai na tafi Birnin Kebbi Polytechnic, inda na karanci diploma a sashen civil engineering. Kuma da nan bayan na sake kuma dai a can na sake karanta babbar diploma a sashen civil engineering a Birnin Kebbi Polytechnic.
Masha Allah.
Wadda ake kira yanzu Waziri Umaru Polytechnic Birnin Kebbi.
Masha Allah.
Daga nan kuma na yi aiki a majalisar ƙaramar hukumar mulki ta Anka a matsayin, bayan mun kare diploma a Birnin Kebbi, aka ɗauke ni aiki a ƙaramar hukumar mulki ta Anka a sashen ma'aikatar ayyuka. Kuma na yi aiki a nan a matsayin chief technical officer, wato a sashen diba hanyoyi. Daga nan bayan samun jihar Zamfara, Allah ya sa aka ƙirƙiro jihar Zamfara kuma aka yi sabuwar ƙaramar hukumar mulki ta Maru, wadda yankin mai hwada a ƙarƙashinta. To sai muka dawo a Maru a matsayin ma'aikata. Daga nan Maru muna aiki, sai shekara ta 1999 sabuwar siyasa ta fara kunno kai, inda na aje aiki na a matsayin ma'aikaci, sannan na shiga takara ta kansala a mazaɓar ta Ɗan Gulbi a tutar jam'iyyar APP a wancan lokacin, wadda kuma Allah ya bani nasara na samu zama kansala a majalisar ƙaramar hukumar mulki ta Maru har zuwa shekara ta 2002. Daga nan kuma bayan mun sauka, aka yi mana sakataren jam'iyyar APP a yankin Daraga. Da aka sake haɗewa aka dawo local gama, aka yi sakataren ANPP a majalisar ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Ina nan ne kuma da riƙe da wannan mukamin, kuma Allah ya sa cikin ikon shi aka yi zaɓe na gwamna a 2011, Abdulaziz ya samu nasara. Sannan kuma na hito takarar ciyaman na majalisar ƙaramar hukumar mulki ta Maru, Kuma Allah ya sa ba mu nasara a shekara ta 2012 aka rantsar da mu a matsayin shugabanni na ƙananan hukumomi. Wa'adinmu ya ƙare shekara ta 2015. Haka kuma aka mai ba gwamna shawara a sashen daidaito da sasanta al'umma, wanda a zuwa ƙarshen 2019 wannan abin da nake kenan. To bayan kammala wannan tenuwa muka shiga badan-badan ta neman harkar ainihin gwagwarmaya ta siyasa da kuma biyau 'yan takara. To na bi tahiya ta Honorable Dr. Aminu Sani Jaji a matsayin neman takarar shugaban gwamnan jihar Zamfara. Saboda mutumina ne, mai gidana ne, kuma abokina ne. Mun yi kansil tare da shi, kuma ina sakataren jam'iyyar ANPP lokaci, yana kuma chairman na party na Birnin Magaji. To da Allah ya haɗa mu majalisa, mun yi lahiya ko mun ƙare lahiya, muna mutunta juna. Ya sa ya jawo ni ga tahiya ta ne juna riƙe ta 100% muna fafatawa akan neman ma Honorable Dr. Aminu Sani Jaji zan gwamnan jihar Zamfara.
Masha Allah.
Wannan shine a taƙaice gwagwarmayar ta siyasar da ni har ya zuwa yanzu.
Masha Allah. Honorable, lalle ba bakon shigowa wannan al'amari bane. Al'umma za su ga cewa an sha gwagwarmaya.
An sha gwagwarmaya.
To Allah ya sa mu dace. Honorable, akwai jam'iyyu a jihar Zamfara ko in ce a Najeriya da yawa.
Kwarai.
Musamman mu idan muka ce a nan yankin jihar Zamfara mun fi sanin jam'iyyar PDP, APC, APGA, ACN da dai sauran jam'iyyu. Amma kuma honorable, sai ga aka ga ka fito takara ta wata jam'iyya da ake ce ma NNPP.
Na'am.
Wato mai alamar kayan marmari. Shin honorable, me ya jawo ra'ayinka na fitowa takara a wannan jam'iyya?
Sai ajiye saka gaskiya wannan tambayar na ji daɗinsa domin mutane suna son su fahimci abin da tsarin siyasa yake yanzu, musamman ga wanga lokaci. A kawai da kace akwai siyasu APP, APC da PDP da wasu, amma ita wagga jam'iyya ta NNPP, ma'ana mai ƙudurta gina sabuwar Najeriya, ba sabon jam'iyya ba ce. Wato tsohon jam'iyya ce, ba a fahimce ta ba ne tsawon lokaci. Amma shigowar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin wannan jam'iyya aka sake mata garan bawul ta hitafil har aka san sunanta ma nan mu yankin mu. Amma can dama cikin wancan ribibin siyasun akwai ta. Yanzu ta shigo ne saboda ƙara mata kwarjini da Kwankwaso ya yi domin samun hitar da al'umma a gina sabuwar Najeriya, domin Najeriya ta shiga cikin wani yanayi na cankal-cankal. To insha Allahu shi yasa ga an ce mata New Nigerian People's Party, wato ƙudurin gina sabuwar Najeriya. Shi yasa muka shigo wannan jam'iyya, kasancewar jam'iyyar PDP da APC a jihar Zamfara suna cikin rudu, ba su da alƙibla, sannan ba a biyar cancanta wajen yin abubuwa. Muku mun ga ba za su yi mana adalci ba. Shi yasa muka ga cewa ya kamata mu hito mu ɗauko sabon jam'iyya mai ƙudurin gina Najeriya, mu tallata mu al'umma mu ita domin mu samu mahita da mu da al'ummanmu. Kuma mun san Allah ka yi shi ka bayarwa, kuma muna da ƙudurin yadda suka nema Allah ya ba su. To kowa na iya nema Allah ya bashi, don Allah na kowa ne. Wannan shi yasa muka hito ga takara, ba don cin mutuncin wani ba, ba don rena shi ba, ba don komai na shi ba. In ka lura ga wanda gaya maka siyasar ANP, APP, ANPP, APC mu muka gina ta, kuma komai na mata. Amma saboda rashin tangal-tangal da wasu abubuwa da aka yi ta yi na kurakurai yasa kaga dole muka kauce mu hito mu gina sabuwar Najeriya a ƙarƙashin wannan jam'iyya mai alamar kayan marmari, insha Allah.
Masha Allah. Kowace jam'iyya akwai mai alamar lema, akwai mai alamar tsintsiya, akwai mai alamar makulli.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ku sai aka ga kun ɗauko wani sabon samfari wanda al'umma za su ga za ku jawo ka al'umma a ce, ah, wai me wannan abin ke nufi? Kayan marmari.
Kayan marmari.
Shi wani mi a dalilin wannan kayan marmari?
Wato Kayan marmarin nan da ka gani kwando ne cike da kayan marmari, domin su kayan marmari alfarma gare su. Allah ya haɗe su ga ƙawata gidan aljanna. Sannan duk mutumin da za a gina ma gidan aljanna ya matsa da irin wasu istighfarai da sauransu abu, za a ƙara dasa mashi itatuwa na wa'annan kayan marmari domin samun natsuwa, domin suna ɗaya daga cikin abin da ka natsar da rayuwa, kayan marmari. Amma lema don kasa ta ana rawa ko iska hige ta sai ka shige. Cinciya kuma ba ta share kowa, yanzu mun gano ba ta share kowa. So kaga makulli kuma ya kasa shi ya burge bai kulle. Amma dai yanzu ko yanzu kai ga azumin ga da ya wuce, Ka sha lemu, ka sha kankana da abarba, sai ka ji ka natsu. Saboda haka wannan kwandon mai albarka ne. Muna da niyyar insha Allah ba ma yankin da naka wakilta ba, Maru ta Kudu, nan jihar Zamfara, musamman irin su mai shi mai girma Matawalle da su Abdulaziz, kowa mu ɗiba masu wannan kwandon na albarka don su rinka ajiyewa gida suna sha, eh, don su samu natsuwa.
Kuma Wani yana ƙara lafiya.
A yana ƙara lafiyar jiki da komi da komi.
Kanta Maru ta Kudu tana da mazaɓu nawa?
Maru ta Kudu tana da mazaɓa biyar, domin Maru Local Government muna da mazaɓa 10. To da aka ƙirƙiro Maru majalisa, aka raba ta gida biyu. Akwai Maru ta Arewa da Maru ta Kudu. To Maru ta Kudu da nake son in wakilta ita ce ta shahi mazaɓu guda biyar da suka hada da Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi, Bindin, Kuyambana da Ɗan Sadau. Wannan su ne suka shahi mazaɓu da nake son in wakilta. Eh.
To, kasancewar dukkanin ɗan siyasa, kai ba bakon siyasa ba ne, wanda an biyo gwagwarmaya, an shayi tun wancan lokacin har ya kawo wa yanzu. Shin an yi 'yan majalisu masu waɗanda suke wakiltar waɗannan yankuna da dama, an gani sun wuce.
yankuna
Shin honorable, idan Allah ya baka wannan kujera, wane irin ƙudurura ko shirye-shirye ko shiraruwa kake so ka kawo mu al'umma na ci gaba na wannan mazaɓu da kake wakilta?
To alhamdulillah, kawai da kace tabbas ɗan majalisun da aka yi gaban mu duk mu muka kyankyasa su, mu mai masa hidima, mai masa wahaloli domin su samu suka yi nasara. Allah ya ba da nasara, kuma mun ga hanyar da suka bi, mun ga takon rawarsu. Shi ya samu hasali ni na hito, domin ƙasar Maru, ƙasar da nake so in wakilta tana da ɓangare biyu. Muna da ɓangare da aka ce Madaraga, wanda ya shahi Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi, Bindin. Akwai wanda ya shahi Ɗan Sadau, shi kuma ya shahi Ɗan Sadau da Koyan Bana. To na hito yankin daga Daraga a garin Ɗan Gulbi, kuma mu Allah ya ƙaddara tun dawar da kuma iya ɗin ga 99 ba mu taɓa yin wakilci na wannan mai kujera ba a majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Wannan wakilci bisa ƙaddarar Allah yana sa yana hitowa ne daga garin Ɗan Sadau. Mu yi majalisa, ɗan majalisa kawo uku wanda ni sani, wanda muka wahala da su, mun tafi kamfen da su duk rungunan mu, kuma Allah ya sa suka yi nasara, sun taka rawa irin tasu a dukkan su a garin Ɗan Sadau. Kusan Ɗan Sadau ta kusa shekara 20 tana hawan wannan kujera. To kaga mu ne muka ga cewa ya kamata yanzu a matsayin demokaradiyya yankinmu na Daraga da ta shahi Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi, ɗin mu samu wakilci na wannan kujera. Shi yasa ya bani azama da ƙarfin gwiwa na hitowa da muka hangi cewa APC ba za su suna son sake kwata wannan mistake kuma ba za a saurare mu ba, sai mun ka bi mahita ta cewa mu ɗauko wagga sabuwar jam'iyya, mu je mu raya ta, mu tallata ta, mu gwada mutanenmu wagga jam'iyya domin mu samu mu yi takara a kanta, don mun san za a ba mu ticket mu yi takara a kai.
Ƙuduri.
Ƙuduro.
Manufofi.
Manuhohi na number one, na daidai, muna son mu bijiro da tsari na yadda za a yi a samu zaman lafiya a ƙasar nan, kasancewa ƙasa ce wadda take tana noma kashi 80 na abincin ba ma jihar Zamfara ba, hawan makwabtanmu daga nan yankin yake. To muna son insha Allah cikin Inganta noma, samun tsaro, sannan kuma da kuma ainihin haɓaka kasuwanninmu, domin kasuwancin bayan wanga yanayin da aka shiga ya samu tangal-tangal.
inganta noma.
To insha Allah yana da ƙuduri mu raya kasuwanni, mu raya noma, mu samar da ingantaccen harkar tsari na tsaro, kuma mu jawo malamai mu na addini domin mu sa addu'a gaba, mu sa Allah gaba ga wannan buƙata ta ya zauna da ƙasar nan lafiya, domin tattalin arzikinta ya dawo, don yankin nan shine mamarar local government gaba ɗaya a arzikance, saboda ga noma, kiwo da sauran abun ga. To amma yanzu kaga duk abubuwan nan sun yi ƙasa. To ina da ƙuduri in Allah ya so da in dawo da wannan abun, kuma mutanen mu sun san abun da nake yi ne. Kullum ina cikin su, ina tare da su, na san matsalolin su, na san damuwar su. Saboda haka ba abin da za a cewa a zo nan Gusau ba ne ana rabe-labe, ana tsugune-tsugune. Ni na nakan je ko ina duk sati, in shiga Ɗan Gulbi, in shiga Ɗan Kurmi, Bindin, har wajajen Ɗan Sadau. Kuma duk abin da aka yau da gobe da wayoyin da muka yi da komai, mun san abin duk kenan. Saboda haka jama'a muna kira gare su su diba idanun basira. Mutane wasu mun turo su sun taho, wani sai ya shekara 5 Bai koma ba.
bai koma ba.
Yana da riƙe da mukami. Wanga da ke sama Ai ba a APC ya ci ƙuri'a ba, a Mai Zuma ya ci ƙuri'a. To da ya zo ya canza ƙuri'a, ya canza jam'iyya, kahin ya ci ga ƙarƙashin Mai Zuma, can baya yayo ƙarƙashin ANPP. Ma kawashe ya zamo da yadda Allah, yanzu kuma ya zo ga wagga jam'iyya. To ya batta ya dawo APC, kuma sun sake ba da shi ticket. Ina tabbatar maka mutane ne waɗanda suke da shi da wanda ya sai su yi shekara 2 ko 3 ba su je garin su ma ba, ya tabbata ma mazaɓar su. Dan shi yana gaya maka kusan shekara 5 ƙasar nan ta dara ga ɗan Gulbi ɗan Kurmi, wanga ɗan majalisa mai ci yanzu mai neman ya sake komawa, bai taɓa zuwa taka ƙawa ta yi ƙasar nan ba. So saboda haka duk wani mai son ko al'umma ta yi waɗanda suka zaɓe shi a matsayin wakili a jiha, a ce baka zuwa shekara guda ba aiki ba komi, to ya kamata jama'a su a kansu a ƙiyamar laili su hito su kare kansu don su gane akwai gwamnati. Mun san gwamnati akwai ta, kuma gwamnati tana iya kawayanta domin kai abubuwa na more rayuwa gare su. To wannan shine matakin da muka so mu ɗauka, mu gane al'umma mu suna da gwamnati kuma suna mu'amala da wanda yake saman mulki, sannan kuma a kai kayan more rayuwa da garɗin demokradiyya ga mutanen mu su gani insha Allah.
To masha Allah. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci muna karɓar bakoncin Honorable Lawali Aliyu Ɗan Gulbi, kuma ɗan takarar kujerar majalisa mai wakiltar Maru ta Kudu. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo wannan shiri zai ɗora a dakaci. To madalla, barkanmu da dawowa. A Honorable, kasancewar wannan jam'iyya ce ba sabuwa ba ce a Najeriya, amma mu a yankin Zamfara Sabuwa ce.
sabuwa ce. Gaskiya ne.
Kuma yanzu ne ake renonta mu a nan yankin domin mutane su fahimta. Su ƙara ganin cewa don an riga an ɗan Zamfara ya riga ya saba da APC,
Ya saba da APC, ya riƙe lema zai ko cinciya.
Yawwa, da cinciya tai. Shin wani irin ƙalubale ka fuskanta a lokacin da ka bayyana ma al'ummar ka cewa ga jam'iyyar da ka fito, ma'ana domin kawo canji a yankin Maru?
To kusa in ce ban fahimci ba, ban fuskanci ƙalubale ba, domin me yadda tahiyar taka tahiya da yadda aka lissafa abubuwan, mun auna mun lissafa mun gani cewa ko alama ba a biyo hanyar da mu ma yankin ya san ya zan da cewa gwamnati ma ta san da akwai ma mutane har yankin ba. To saboda haka muka ga cewa APC ga da muka yi da wahala da ita, kuma ba a sauraren mu, ba mu cewa komi. Wa'anda aka ɗauko suna wakiltar yankin 'yan mazauna nan ne Gusau, sun sa rigar wasu garuruwa amma ba su zuwa garuruwan, saboda haka ba su gaya ma gwamnati abin da ake ciki ko abin da an na gaskiya game da yanki. To sai muka ga cewa za a zo a tambaɗe a lalace tunda su taka saurare, bari mu hito mu da muna shiga wurin jama'a ga muna sun san mu, mun san su, sun san mu, ku duk mun san halin da muke ciki, mu gaya musu cewa mun hito ga sabon jam'iyya. To suka ce to ya za mu gane ta? Na ce ai abin da ya sa muka ɗauke ta suna sauƙin ganewa saboda kwando gare ta Da kayan marmari.
da kayan marmari.
In ka ga kwando ko cikin dubu da ka ga lema kauce mata, in ka ga mutum ma da da canca sare mai hannu, amma da ka kwando da kayan marmari, To shirya zama nan ka ci kayan ka lahiya lau, hankalin ka kwance insha Allah.
shirya zama.
To kuma yanzu mun yi kuduri insha Allah za mu buga samfur na jam'iyyar nan da yadda duk ya kamata, duk za mu je mu gaya masu, mu ba su su gani, kuma gida gida za mu shiga.
Kenan dai babu wani matsala ko da wasu matsaloli da ka samu a duk wannan yankin na Ɗan Gulbi da sauran ɗan Sadau Da Kuyambana, ko ina an shishiga sun san manufofin ku kuma suna tare da kai.
A babu matsala ko guda. Da Ɗan Sadau, Kuyambana. Kwarai ko suna tare da ni 100% ina gaya maka.
Ɗari bisa ɗari. Masha Allah.
Eh, insha Allah.
Wani wane ne jagoran wannan jam'iyya a Najeriya?
Jagoran wannan jam'iyya a Najeriya gaba ɗaya shine Honorable Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma wanda ya sanata a federal a gwamnatin tarayyar Najeriya. Yanzu shine jagoran wannan tahiya, kuma 'yan mutanenmu waɗanda ka sauran kawo watsa labarai da ta sadarwa suna ganin yadda wannan jam'iyya ka ta haɓaka, kawo wata daji, kawo gobara ta babbako, tana nan Kano, Kaduna, Jigawa, ga san ma nan ta tsallako nan Zamfara. To kuma nan Zamfara tana nan insha Allah za mu babbaka ta cikin daji, ta yi ta ci.
Ta ci.
Ta yi ta ci yadda ba cinciya ba ko lema, duk abin da ya zo za ta wuce da shi insha Allah.
Bai wani daga ƙarshe, saboda na san idan muka baka lokaci muna iya awa 10 wurin nan.
A ƙwarai ku.
Lokacin da aka ɗiban bashir yana kawo jiki. Dukkanin nasarori, ko in ce dukkanin ƙalubale yana tare da nasara.
Kwarai ku.
Shin tun da ka fara wannan tafiya, duba da inda ka fito a kawuwa ya kawuwa yanzu, wa'inda nasarori ka samu?
To, alhamdulillahi, mun samu nasarori tun da na gaya maka na yi kansila, na yi shugaban ƙaramar.
A sabon wannan tafiya.
A sabon wannan tafiya, nasarorin da aka samu, alhamdulillahi, su ne na wannan rikita-rikita da aka samu tun daga tsaye da takara ga jam'iyya ta APC. To wannan shine ba mu dama da kawa muka ga cewa ya kamata mu kurɗo. To shine babban nasara, kuma mutane sun zaƙu, a jere suke, sun kashe kunne su je da za ta kaya domin a samu mahita. Kuma Allah cikin wannan iko, cikin wannan jiran, Allah ya kawo mahita, ya zan muka ɗo da wannan jam'iyya.
Masha Allah.
Kuma ta samu karɓuwa ga mutane, insha Allah. Kuma za mu je mu tallata ta, kuma za mu yi tsaye, insha Allah, mu ga cewa yadda kowa ka nema ya samu, mun nema mun samu, in Allah ya
Masha Allah. Daga ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar yankin Maru ta Kudu, musamman mazaɓun nan guda biyar?
Guda biyar. To, abun da saƙona ga al'ummar mu ta mazaɓan mu ta Maru ta Kudu, wadda ta shahi Koyan Bana, Ɗan Sadau, Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi, Bindin, na cewa kawo da muka gaya masu za mu fitar da wannan tsari na jam'iyya, sannan kuma a yi tsaye mu zo mu zaɓi cancanta domin mu hitar da yankinmu cikin halin da muke ciki. Sun ga wakilcin da aka yi mana shekara 8 da sun ka wuce, babu abin da aka yi, kuma ba a ganin kowa, ba aiki. Saboda haka su zo, da ni da su nasu ne, suna wane, banda makoma, banda mahita baya ƙasan nan. Nikan je da komi na da iyayena da matana, wasu suna can, duk sati sai na shiga. Su zo mu yi tsaye, mu haɗa ƙari da gwiwa, mu taimaki ƙasar nan, mu taimaki al'ummarmu. Insha Allah na da ƙuduri mai kyau wanda zan shigo ko da yaushe muna tare da su. Abin da adda mu bi hanyoyi a gwamnatance mu ga an magance mana su, kuma bakin gwargwado tallafi sun sa abin da nika yi, kun san abin da ni yi baya, sun sa abin da kuma nika iya yi. Insha Allah sai abin da ya ci gaba ya lunkin balinkin ga al'umma in Allah ya yarda.
To masha Allah, sai in ce honorable, muna godiya da ka shigo cikin wannan shirin.
Alhamdulillah, Masha Allah, na gode,
Da fatan Allah shi sa isa gida lafiya.
Amin, amin. Ina godiya.
To masha Allah, masu kallon mu a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci na wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV, kun dai ga da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Lawali Aliyu Ɗan Gulbi Tafarkin Maru, wato dan takarar kujerar majalisa a Maru ta Kudu a majalisar dokokin jihar Zamfara. Kuma kun dai ji ƙudurorin shi da kuma manufofin shi na alkhairi ga al'ummar yankin Maru. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala da kuma shi kan shi, da kuma jinjina ga shi kan shi Honorable Lawali da ya bamu wannan lokacin shi ya samu karɓa gayyatar mu, sai kuma waɗanda suka taimaka mani wannan shirya zo muku yadda yake a cikin wayoyinku. Masu kallon mu, za ku iya bibiyar mu ta wannan shafin na Ɗan Kullum Online TV, da kun yi searching za ku gane mu a Facebook da kuma YouTube. Za ku iya searching ɗin mu a wannan suna Ɗan Kullum TV, ku yi subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa domin jin sabbin shirarwa mu da zarar mun ɗura. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na kuma gabatar, Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.